إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kafin mu tafi hutu na 'yan mintuna, mun fara magana a kan sharuɗa da Uthman Khalifa Amirul Mu'minin na musulmai ya sa wa Mu'awiya, cewa in har Mu'awiya yana ga lallai labudda ya ɗauki mayaƙan musulunci a kan ruwa a je a yi yaƙi cikin ruwa, to akwai sharuɗa wanda yake so ya kiyaye su. In ya kiyaye to ya yarda ya ɗebi mayaka musulmai ya ɗora su kan kwale-kwale a je a yi yaƙi. Sharaɗi na farko wanda mun fara magana kansa shine kar ya tilasta wa wani daga cikin musulmai cewa sai ya hau. Duk wanda zai hau kan kwale-kwale ya shiga jirgin ruwa a je a yi yaƙi, ya zama da zaɓinsa da ganin damansa, ba tilasta masa akai ba. Wannan sharaɗi na farko kenan da Usman ya gindayawa Mu'awiya in har ya ga lallai sai an yi yaƙi a cikin ruwa. Sharaɗi na biyu da ya sa masa shine ya zama yana cikin waɗanda za su shiga wannan kwale-kwalen. Abin nufi, Mu'awiya kar ya zauna a garin da yake jagoranci ya tura mayaka kawai su kaɗansu, ya zauna a Sham. Dama jagora ne na Sham tun zamanin Umar, jagora ne na Sham, shine gwamna a Sham. Da Uthman ya zo sai tabbatar da shi akan wannan jagoranci da Umar ya ɗora shi akai. Kar ya yarda ya ɗora mutane su kaɗai a cikin jirgin ruwa su tafi a matsayin mayaka na ruwa, alhali shi yana zaune a garin Sham. A'a, ya zama cikin waɗanda za su tafi, kai ya zama ma shi ne kwamandansu. Abin nufi, kar ya zauna su ya tura su, dole ya shiga cikinsu ya zama ma shi ne kwamandansu. Wannan sharaɗi na biyu kenan da ya sa masa. Sharaɗi na uku, lokacin da zai hau wannan kwale-kwalen, lokacin da zai shiga wannan ruwan don yin yaƙi, ya ɗauki matarsa tare da shi. Uthman yana da basira. Me hikimar ɗaukan matarsa tare da shi? Ka san in har ya san akwai hatsari da zai iya faɗawa ciki ko ya jefa musulmai ciki, bayan da za a iya ɗauki matarsa tare da shi, saboda mace mun san dama tana da rauni. To yanzu in har ya amince cewa zai ɗau matarsa tare da shi ya tafi yaƙi cikin ruwa da ita, kenan yana da garanti, yana da tabbacin cewa babu hatsari wanda ake tsoracewa mayaƙan musulunci a cikin ruwa. In kuma ya ce a'a ba zai tafi da matarsa ba, tana da rauni da sauransu, Uthman zai iya fahimta cewa eh to lallai abin da Umar ya guda na hatsari da musulmai za su iya fadawa ciki in sun fara wannan yaƙi na ruwan, hakan fa hakan ne, tunda yanzu gashi sharaɗin da ya sa wa Mu'awiya ya tafi da matarsa yaƙi. Amma in har Mu'awiya ya yadda yanzu zai tafi da matarsa, zai hau tare da matarsa wannan jirgin ruwan a je a yi yaƙi, to kenan Mu'awiya yana da tabbaci da yaƙinin cewa hatsarin da ake tsoro babu shi, ko kuma in ma akwai hatsarin bai zama barazana wa mayaƙan musulunci ba in har ya ɗau matarsa tare da shi. Wannan shine hikiman Uthman na sharaɗi da ya sanya wa Mu'awiya cewar in har zai hau wannan jirgin ruwan ya zama ya hau da matarsa. Sai sharaɗi na huɗu na ƙarshe, ya zama wanda zai shirya wa'annan mayaƙan na sama musu makamai, na sama musu abinci, su silke, da kuma jirgin ruwan da za a hau, da guziri, da abin da za su bar wa iyalansu, ya zama gwamnatin musulunci ita za ta shirya wannan. Ba wai za a ce mutane ku zo ku yi taimako za a fita jihadi ba, kamar yadda da aka saba. In za a fita jihadi sai a yi kuwa kowa mai taro mai sisi a zo a haɗa a fita. Ya ce a'a, Wannan ya zama gwamnatin musulunci ita za ta shirya mayaƙan da za su fita ta fiskoki da dama, fiskan iyalansu da za su tafi su bari, abin da za su bar musu na abinci kafin su je su dawo, da abubuwan masrufi. Sa'annan su ma karan kansu suna buƙatan abinci da abubuwan masrufi a yayin da suke halin wannan yaƙi ɗin, da kuma makamai da silke, rigunan yaƙi da makamantansu. Duk wani abu dai da mayaƙi zai buƙata a lokacin da zai fita yaƙi, ya zama gwamnatin musulunci ita za ta shirya wa'annan. To wa'annan sharuɗa Muawiya ya ce duk ya yarda da su. Hakan kuma ya faru. Aka ƙera jiragai na ruwa masu bala'in yawa, aka zo da makera daga Misra da kuma makeran Sham, suka zo suka ƙera jiragen ruwa ƙarƙashin kulawan gwamnatin musulunci. Muawiya ya hau kan wannan jirgin na ruwa da shi da mayaƙan musulunci da matarsa, suka je kuma suka yi nasara a yaƙin da suka yi. To sai zama wannan ana irga shi cikin falalan Muawiya ɗan Abi Sufyan, Allah yarda da shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama kafin wannan lokaci ma ya yi ishara akan wannan yaƙin da za su yi. Yake cewa akwai wasu mutane cikin al'ummansa wanda za su yi yaƙi a cikin ruwa, ya ce kad aujabu, wato aljanna ta zama ta wajaba a gare su. Lokacin ya je ya kai ziyara gidan Ummu Haram bintu Milhan, ya kai ziyara gidanta, ya kwanta ya yi bacci, da ya tashi ya yi dariya. Sai take tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ya yi dariya. Shine Annabi yake gaya mata cewa daga cikin al'ummarsa akwai wanda za su yaƙi a cikin ruwa, aljanna ta wajaba a gare su. Shine sai ta ce, ya Rasulallah, ka roki Allah ya sa ni in zama cikinsu. Sai Annabi ya ce kina cikinsu. Kuma hakan ne ya faru. Yaƙin ruwa da Muawiya ya fita, ya fita da Ummu Haram da mijinta Ubadatu bin Samit. An dawo daga yaƙin, ta hau kan dabbarta, ta faɗo, dabbar ta taka ta ta mutu. Kaga addu'an da Annabi ya mata ya tabbata. Sannan Annabi ya yi addu'a wa'annan mutane waɗanda suka fita wannan yaƙi a cikin ruwa ɗin. Kusan wannan yana daga cikin falalan Uthman shi kansa, tunda da umarninsa aka yi kuma a zamaninsa aka yi. Sannan kuma yana cikin falalan Muawiya, Allah yarda da shi, kuma yake gwada mana basira na Muawiya a kan yaƙi. To wannan abin da ya shafi garuruka da aka buɗe a zamanin Uthman, Allah yarda da shi, aikinsa na biyu cikin manya-manyan ayyukansa. Aikin Uthman na uku cikin manya-manyan ayyukansa shine jam'ul Qur'an, haɗa Ƙur'ani da ya yi a guri guda. Kusan in ba a mance ba, lokacin da muna karatu a kan Abubakar da kuma irin ayyukan da ya yi, mun yi bayani cewar shi Abubakar an haɗa Alƙur'ani a zamaninsa. Ya umarci Zaid bin Thabit da ya bibiyi tinkan dibino da kuma duwatsu inda aka rubuta Alƙur'ani da kuma ƙirazan mazaje, wato haddan da mutane suka yi, ya bibiya ya haɗa ƙur'ani a guri guda. Da ƙur'ani ba a tare yake a guri guda ba, za ka samu wasu surorin a can gurin wane, duk da za ka samu adadi mai yawa na sahabbai sun haddace ƙur'ani daga farkonsa har ƙarshe. To amma a ce ga ƙur'ani a tare a guri guda bayan rasuwan Annabi babu shi, kamar yadda mun yi bayani wannan a baya. A zamanin Abubakar ne aka haɗa ƙur'ani guri guda. To nan kuma sai aka ce ga Uthman shi ma ya haɗa Alƙur'ani guri guda. Kaga abin kamar yana so a fito da abun fili, a bambance tsakanin haɗawan Alƙur'anin, haɗin da Abubakar ya yi, haɗa ƙur'anin da Abubakar ya yi a fili da haɗa Alƙur'anin da Uthman ya yi a fili. Menene bambanci tsakanin haɗawan guda biyu? Wannan za mu zo mu gan shi a gaba. Mun sani bayani ya gabata a zamanin Abubakar, bayan an haɗa Alƙur'ani guri guda, wannan Alƙur'anin ya kasance a gurin Abubakar, Allah yarda da shi. To bayan rasuwansa, Umar da ya zo shine ya zama Amirul Mu'minin, ya zama jagoran musulmai bayan Abubakar, sai ƙur'anin ya koma gunsa. Bayan rasuwan Umar sai ya koma gurin Hafsa Ummul Mu'minin, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Kafin mu yi bayani akan bambancin haɗa Alƙur'anin Abubakar da na Uthman, yana da kyau mu duba mu ga wani sababi ne. Can mun yi bayani sababin da ya sa Abubakar ya haɗa Alƙur'ani guri guda, cewar a yaƙin Yamama ne aka kashe adadi mai yawa na mahaddata Alƙur'ani wanda ya kai 70 ko wani abu mai kama da haka. Umar ya tsoracewa tafiyan Alƙur'ani da kashe mahaddatansa, ya sa ya zo ya shawarci Abubakar da a haɗa Alƙur'ani. Wannan duk bayani ya gabata a baya. To menene sababin haɗa Alƙur'ani zamanin Uthman? Wane dalili ne ya sa Uthman ya ga cewar ya cancanta ya haɗa Alƙur'ani guri guda, sannan kuma ya haɗa Alƙur'ani ya kasance a zamanin Uthman? Wannan abin da za mu duba yanzu kenan. Dalilin da ya sa Uthman ya yi yunƙuri na haɗa Alƙur'ani guri guda shine bayani da ya zo masa daga Hudhaifatu bin al-Yaman, Allah yarda da shi. Hudhaifa ya zo wa Uthman bin Affan, Allah yarda da shi, da labari daga gurin yaƙi. Ya fita yaƙi daga cikin yaƙuƙuwa a garin Sham wanda ake yi na ƙoƙarin tabbatar da musulunci a garin Sham. Kamar yadda bayani ya gabata a baya, mun yi bayani cewa musulunci bayan rasuwan Umar sai ya zama yana rawa a Sham. To Uthman ya tura mayaka su je su tabbatar da musuluncin a wannan gari na Sham ɗin, sun tafi kuma wannan ayyuka ɗin. To Hudhaifa yana cikin mayaƙan da suka tafi. To abubuwan da ya gani a gurin yaƙin ya fusata shi sosai. Shi ne ya sa ya zo gurin Uthman yake bayyana masa cewa, ya amiral mu'minin, adrikin nas. Ya ce, ya shugaban muminai, kai maza ka riski mutane, sun shiga wani hali, sun fada wani hali, kai maza ka riske su, kai maza ka riske su ka cin musu. Sai Uthman ya ce wa mazak, menene ya faru ya Hudhaifa, kai mun bayani. Sai ke cewa yaƙin da na fita a waje a can ƙasar Sham, a garin Armenia, na tadda mutane 'yan mazauna garin Sham suna karanta Alƙur'ani da ƙira'an Ubayyu bin Ka'ab. Sai su zo da wasu lafuzza da mutanen Iraki ba su san da su ba. Sai kuma mutanen Iraki su ma na gansu suna karanta Alƙur'ani da ƙira'an Abdullahi ɗan Mas'ud. Sai su zo da wasu lafuzza wanda mutanen Sham ba su san da su ba. 'Yan Sham su suna karantawa da ƙira'an Ubayyu ɗan Ka'ab. 'Yan Iraki suna karantawa da ƙira'an Abdullahi ɗan Mas'ud, saboda Ubayyu ɗan Ka'ab a Sham ya zauna, Abdullahi ɗan Mas'ud a Iraki ya zauna. To sai zama mutanen Sham sun riƙi ƙira'ar Ubayyu ɗan Ka'ab, mutanen Iraki sun riƙi ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud. Sai zama mutanen Sham ba su san ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud ba, su sun san na Ubayyu ɗan Ka'ab ne. Mutanen Iraki ba su san ƙira'ar Ubayyu ɗan Ka'ab ba, sun san na Abdullahi ɗan Mas'ud ne. To da suka zo suka haɗu a guri guda gurin yaƙi, mutanen Sham in sun ji mutanen Iraki na karanta Ƙur'ani da ƙira'an Abdullahi ɗan Mas'ud sai su kafurta su. Mutanen Iraki in sun ji mutanen Sham na karanta Alƙur'ani da ƙira'an Ubayyu ɗan Ka'ab su ma sai su kafurta su. Sai sashi na kafurta sashi, saboda sashi bai san ƙira'ar sashi ba. To hakan sai fusata Hudhaifa ɗan Yaman. Wato sahabban Annabi malam, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk inda alkhairi yake bibiyansa suke, su ga an tabbatar da shi. Sannan kuma duk inda sharri yake suna ta ƙoƙari, suna ta kai kawo wajen su ga sun guje masa. Sannan suna fusata da fushin Allah, suna yarda da yardan Allah. In ka ga sahabin Annabi ya fusata, ransa ya ɓaci, to an taɓa addinin musulunci. An taɓa addinin musulunci. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Ba duniya ba ce damuwarsu, ba abun duniya ba ne damuwansu, a'a, damuwansu addinin musulunci, damuwansu yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yaya za a yi a kare musuluncin nan, a watsa shi, Kamar yadda Annabi ya zo da shi, ba tare da wani abu ya taɓa shi ba. Wannan shine damuwan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau an rasa wannan cikin al'umma musulmai. Allah ya saka wa sahabban Annabi da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi irin wannan rawa da suka taka. Huzaifa sai yake bayani wa Uthman, kaji kaji fa abin da ke faruwa. Sai yake cewa to maza maza ya amirul mu'minin, kai maza ka riski mutane akan wannan al'amari da suka fada. Ya ce saboda ina tsoro kar su yi saɓani akan littafin Allah Alƙur'ani, kamar yadda Yahudu da Nasara su ma suka samu saɓani a tsakaninsu. Ya ce kai maza ka riske su. To Uthman, Allah yarda da shi, da ya ji wannan shi ma sai zuciyarsa ta kaɗa, hankalinsa ya tashi. Sai ce eh, lallai wannan mas'ala ce wacce take da muhimmanci, dole a ɗau mataki a kanta. Abu na farko da ya fara yi, sai ya aika wa Hafsa Ummul Mu'minin, Allah yarda da ita, matar Annabi, yar Umar. Da yake kamar yadda muka yi bayani a baya cewar Alƙur'anin da aka haɗa zamanin Abubakar, bayan rasuwan Abubakar ya koma gun Umar, Allah yarda da su. Bayan rasuwan Umar ya koma gun Ummul Mu'minin Hafsa, Allah yarda da ita. To lokacin da wannan jawabi ya zo wa Uthman na hali da mutane suka fada dangane da Alkur'ani, sai ya aika wa Hafsa cewa ta aiko da wannan mushaf ɗin da yake gurinta wanda aka haɗa shi zamanin Abubakar, yana so ya yi aiki a kansa, in an gama za a mayar mata. Hafsa Ummul Mu'minin, Allah da ita, sai ta aiko da wannan mushaf ɗin wa khalifan muminai, shine Uthman ɗan Affan, Allah yarda da shi. Da aka kawo masa wannan mushaf ɗin da aka haɗa zamanin Abubakar, sai ya umurci wasu daga cikin sahabbai da su tashi su aikata wannan aiki ɗin. Su ne Zaidu bin Thabit da Abdullahi bin Zubair da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham. Wayannan mutane guda huɗu su Uthman ya ɗora wa nauyin haɗa Alƙur'ani a zamaninsa. Zaid bin Thabit, dalilin da ya sa Uthman ya zaɓe shi, irin dalilan da ya sa Abubakar ya zaɓe shi, ɗoriya akan shi ya haɗa ƙur'ani zamanin Abubakar. Kaga yana da khibra, yana da experience akan haɗa Alƙur'ani. Wannan ya sa Uthman ya zaɓe shi cikin waɗanda za su haɗa Alƙur'ani a zamaninsa. To haɗa ƙur'anin da aka yi a zamanin Abubakar, malamai suna kiran shi da as-suhuf, as-suhuf. Wanda haɗin kuma da haɗa ƙur'anin da aka yi a zamanin Uthman ana kiransa al-mushaf. Kaga kenan a nan ma bambancin zai bayyana mana. Wannan ana ce masa as-suhuf na zamanin Abubakar, na zamanin Uthman kuma ana ce masa al-mushaf. Har yau al-mushaf ake cewa Alƙur'ani wanda ake karantawa a yanzu. To Zaidu ɗan Thabit da Abdullahi ɗan Zubair da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham, Uthman ya ɗora musu nauyin haɗa Alƙur'ani a zamaninsa. Sai yake ce musu, idza ikhtalaftum antum wa Zaid bin Thabit fi shay'in min al-Qur'an faktubuhu bi lisani Quraish fa inna ma nazala bi lisanihim. Yace wannan aiki da za ku yi, in kun samu saɓani tsakaninku da Zaidu, to ku rubuta Alƙur'anin da harshen Ƙuraishawa, saboda Alƙur'ani ya sauka ne da harshen Ƙuraishawa. Saboda shi Zaidu ba baya cikinsu, shi ba ansare ne, ɗan Madina ne Zaidu bin Thabit. Sauran ukun kuma, Abdullahi ɗan Zubair da Sa'id bin al-As da Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham, waɗannan dukansu mutanen Makka ne, dukansu Ƙuraishawa ne, mutanen Makka. To in an samu saɓani tsakaninsu da Zaidu, a rubuta da harshen Ƙuraishawa, saboda Alƙur'ani ya sauka da harshen Ƙuraishawa. To haka kuwa suka yi, umarnin da Uthman ya ba su haka suka ɗabbaka, suka haɗa Alƙur'ani guri guda a zamanin Uthman. To idan muka zo, lokaci ya ƙure mana, in muka zo Za mu cika ta bayani akan yadda aka haɗa Alƙur'ani zamanin Uthman da kuma bambancin haɗa Alƙur'ani zamanin Abubakar da haɗa Alƙur'ani zamanin Uthman. Allah yarda da su gaba ɗaya. Abubuwan da muka faɗi waɗanda suke daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da su. Abubuwan da muka faɗi bisa kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا.